Za mu fara aiki na daƙile shan ƙwayoyi a jihar Kano in Allah ya. Za mu yi duk abin da za mu yi mu hana wannan. Muna fata za a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Mai girma mataimakin gwamna zai zo domin a ci gaba da abubuwan da ake yi. Ni dai na zo ne mu gaisa. Kuma abin alfahari, kamar yadda ya ce, shekara 8 Kano babu wuta. Shekara 8. Na sha fita ƙarfe 2 ko 1 in zagaye garin nan, ina ɗan takarar nan, ina gaban mota da wannan waya in sa ta a jikin gilas ina ɗauka. Tun daga nan Ahmadu Bello Way, in wuce gidan Murtala, in tafi BUK, in zagaye North West, in dawo ta Yan Taya, in biyo titin gidan Isiyaka Rabi'u, in dawo in shigo ta Mandawari in dawo. Duk abin da nake yi shine in ɗau hoto, bidiyo wanda zai nuna mana cewa ga yadda Kano take. So da haka na sani babu wuta a jihar Kano, ko sun ce akwai a wannan lokaci, na san ƙarya suke don ina da evidence. A shekaran jiya zuwa jiya mun dawo da wuta a tituna tara. A yau titunan da za mu sa wa wuta za su kai guda 20, da na jiya da na yau in Allah. A ɗan sati kaɗan masu zuwa za mu kammala dawo da wuta jihar Kano cikin ƙarfin Allah. Muna da tsare-tsare da yawa wanda za mu bujiro da su domin a sani cewa Kwankwasawa sun dawo gidansu in Allah ya. Na gode muku ƙwarai da gaske, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a jama'a, assalamu alaikum.